Tona asirin Kannywood da Hadiza Gabon ta yi ya jawo jigajigan TikTok shiga rigimar su da Zahraddeen Sani. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine jigajigan TikTok fa sun shiga rigimar Hadiza Gabon da Zahraddeen Sani sakamakon wani furuci da Hadiza Gabon ta yi a hirar da ta yi da wata jaruman a Kannywood ɗin mai suna Rayya Kwana 90. Wannan abu dai ya bar baya da ƙura matuƙa gaya, domin kuwa a halin yanzu manya-manyan TikTok irin su Sayyada Sadiya Haruna, G-Fresh da ma sauran jigajigai irin su Sarkin Mata da sauransu sun shiga wannan rikici ne saboda su tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro kan abun da ake faɗa. Lallai dai wasu na goyon bayan daban-daban, wasu na goyon bayan Zahraddeen Sani, wasu kuma na goyon bayan Hadiza Gabon. To masu sauraro, ga nan fayafayen bidiyon, sai ku gane wa idon ku yadda jigajigan TikTok suka shigo rigimar Kannywood. Amma kafin nan, ku danna mana subscribe.
TikTok da yawa ba su da content, kawai jira suke wani abu ya zo ya faru su zo su fara ciye kuya kuya suya kuya kuya kuya, dan akuya yayi tsada, rago bai su baya ta uwa mai wai Zaradini Zaradini ba kyauta ba, Sister Gabon, me ya faru, me ya faru? Kowa ya je ya nemi content. Yan TikTok da yawa ba su da content. Ba ka da content a TikTok and you're forming a celebrity, you gotta be serious. You just gotta know who you are on a social media. What did you really present to the media? What did you really present to the public? What did you really present to your community? We just want to know exactly. So many of the TikTokers that have nothing to do on TikTok, they only want to be talking trash. And when somebody has issue with somebody, they really want to get involved and jump into it. What's up with that? So 'yan TikTok da yawa ba su da content, sai yawa sai ya fiye suna bune kuya kula kula suna dan wake yayi tsada, sai garin rogo, sai dan waken rogo me fare su, kowa ya je neman harkar shi. Sister Gabon da ita da Zaradini sun fi kusa. Shekarar su nawa suna tare? Suna abin su, kowa ya sai ya zo. Yes, ya kunna ring light. Yes, na kunna ring light. To kai Zaradini baka kyauta ba. Mai kai ke ma Sister Gabon fa baki kyauta ba. Ku rabu da Sister Gabon, ku rabu da Zaradini, kowa ya harka gaban shi. Ni fa ba na son hayaniya, ni fa ba na son damuwa, haka Allah ya yi ni. Kowa ya harka gaban shi, ko sun yi fada kuma su za su shirya.
Tun da nake da kai baka taba burge ni ba sama da na yau. Wai a haka ma Kannywood din tana tafiya da kai, amma ka fito ka faɗi gaskiya. Maganar gaskiya ita ce, mace in kin san baki da kuɗi da zaki iya yin fim naki na kanki, ki producing ɗin shi da kanki. To kai ki ce wai zaki je wani gari wai yin fim. Mace za ta je ba ta da jari, ba ta da cin yau, ba ta da na gobe, ba ta da wurin kwana, wai ta tafi wai Kano yin fim. Tsakani da Allah, dan Allah dan Annabi. Yunwa fa ba hankali gare ta ba. In aka ce abu illar shi ta fi yawa a abu, ka haƙura. Yawa, idan aka ce yana da alkhairi yana da sharri. Alherin suna 50-50, ya ka shiga a tsarɗarɗar. Kai ni duk abin da ma alherin shi ya kusa zama, sharrin shi ya kusa zama daidai da alherin shi, ba na yi saboda tsaro kada a samu matsala a kaina. Yawa, ni ba na sa rayuwata cikin hatsari da kuka ganna nan wuraren ƙur'anin Ubangiji. Wannan harkar ko mu mun so ta a farko, amma illolinta da muka gani muka watsar. Yawa, mun so ta bil haƙƙi da gaskiya, mun kashe mata kuɗi 250,000. Har yau in gaya muku na tuna wani irin zafi nake ji a cikin zuciyata, saboda ba ta hanya mai kyau na kashe wannan kuɗin ba, da nufin cewa in Allah ya da ni ma zan zama sele. Ban zama sele ba, kuɗi gashi sun tafi. A haka ma na wai da sauƙi. Eh, fi sabilillah, saboda haka ki tanadi miliyoyin kuɗi ki ce za ki yi fim, amma matuƙar za ki ce wai bikin zo baki da kuɗi, ko min kyanki, ƙur'anin Ubangiji har gani wata ɗin nan akwai matsala gagaruma, ba kyau ba ne abun. In namiji ne ya ce zai yi fim, za a bashi ya je ya yi. Kai ni fa idan na faɗi gaskiya fa a cikin zuciyata fa, wallahi har wata salama nake ji. Duk abin da za a faɗan mu an daɗe a ba a faɗan mun ba, ni dai na samu dai zuciyata na bata abin da take so, baki na na bashi hakkin shi. Yawwa, ya na faɗi gaskiya, ba wanda ya isa ya rufe min baki. Yawwa, wallahi tallahi da na je Kano a haka ma wai duk yan uwan mahaifina suna can Kano, tun daga yayye hakan ne haka wani duk suna Kano. Na je wurin su in je in ga yaya Kannywood din take. Ai ba arziki, wata 2 in gaya muku Ƙur'anin Ubangiji, na tattaro ina ina, na ce wannan illa shi tafi arzikin shi yawa, saboda haka ban sani ba kan tsautsayi ya faɗa kaina. Na gudo Kaduna, na zo na buɗe ɗan shago na, gashi na, alhamdulillah, masha Allah. Yanzu shago na an ka kalle shi kai ka ce na wani namiji ne. Kuma ƙur'anin Ubangiji, musamman ka zo da yamma shago na har wani layi wani lokacin ake bi. Kun ga ku, alhamdulillah, kowace sana'a akwai alherinta. Ni ba zan sa kaina cikin matsala ba akan mene? Sai ka ce shi kaɗai ne sana'a? Eh, Ƙur'anin Ubangiji, ni da in yi harkar fim yanzu kwara in yi aikata wanke-wanke da shara. Yawwa, idan na wanke-wanke da shara, yaran dai masu gida suka taba ni suka min rashin kunya, za su sha kwabɗaye dai a ta korana. Misali kenan, Allah ya kare.
Dan ina aikata kuskure ko ina ɗaya daga cikin masu aikata kuskure, ba shi ke nufin cewar a lokacin da Ubangiji ya buɗe zuciyata ya haskaka min cewar na gane wannan abun kuskure ba ne, wai ban da right ɗin da zan fito in faɗa wa duniyar cewar wannan abun da nake yi ko nake cikin masu aikatawa kuskure ba ne. Kowane mai cunkusasshen tunani sai ya fito ya ringa tsangwamar baiwar Allah nan akan abin da ta faɗa. Menene laifi a ciki? Menene ba daidai ba abubuwan da ta faɗa? Ga tambaya, shin Kannywood ɗin ita masallaci ce ko kuma Islamiyya ce? Ko kun manta cewar ɗan adam ajizi ne, kowane ɗan adam mai kuskure ne? A duk lokacin da Allah ya tashi buɗe wata gaskiya game da wannan masana'anta ta Kannywood, ba wani bare ba ne yake fitowa ya buɗe wannan gaskiyar. Ɗan cikinku Allah yake matsar cikinsa ya faɗi wannan gaskiyar, ko kuma sai ku hassala ku yi kan shi.
Da wannan nake magana. Ummi, wannan bidiyon da kike nuna min jiya wanda ya magana akan Hadiza Gabon ɗin nan, Sadiq Sani Sadiq ne ko?
A'a, Zaharaddin Sani Sadiq.
Zaharaddin Sani Sadiq? Zare ko ma menene da something Zaharaddin ko?
Something Zaharaddin.
Sorry. Wannan saƙon naka ne. Dan Allah fans, ina so ku taya ni sharing saƙon nan ya isa zuwa gare ka. Ban san ka ba, baka san ni ba, haka zalika Hadiza Gabon bata san ni ba, kuma ni ma ban san ta ba, amma abu ne ta harkan sele, za mu ce dukkan mu mun san juna. I respect you a lot. I did not expect this coming from you. Gimbiya, shut up, I will come and slap you there. Ban taba expecting wannan daga gurinka ba. Wannan abin da ka so kake faɗa, wallahi fans ɗinka ma na san ba su ji daɗin wannan abin ba ko kaɗan, saboda muna mugun respecting ɗinka. Ka zo, ba na goyon baya ko ɗaya daga ciki, amma abin da muka sani muka gani a social media shi nake magana a kai. Let's assume Hadiza Gabon, she made a mistake. Kai abokin aikin ta ne, you can correct her, amma addininmu da al'adarmu ba su ce mana idan za mu yi correcting ɗin mutum, mu yi correcting ɗin mutum da past ɗin shi ba, ko mu zage mutum da abin da za mu yi mishi correcting. Correct her. Dama sai ka ce tana wuyanka, sai ka ce daman kana jira ta yi iris. Wa'annan maganganun da ka faɗan nan, mu masoyanka da muke respecting ɗinka, mun sa shi a ɓangaren hasada. Ko ba hasada kake mata ba, mu mun sa shi a ɓangaren hasada. Me na cewa a gabanku ta zo? And so fucking what idan ta zo a gabanku? Ta zo a gabanku kuma Allah ya ɗaukaka ta. Za ka yi jayayya da wannan ne? Why saying it? Na farko kenan. Na biyu, there is this kalma da kake faɗa, wai a bar kaza a cikin fuffukin ta, kar a tona abin da aka yi wa. Kowa ya san in northern celebrities, Hadiza Gabon idan ba a kira ta a na ɗaya ba, wacce a koda yaushe take ƙoƙarin kare mutuncinta da taimakon marayun da take yi, wallahi idan bata zo a na ɗaya ba, za ta zo a na biyu. Abin da yasa na ce a na biyu, saboda ka kira sunan Aisha Tsamiya a ciki, ka sa sunanta a ciki. Waye ne bai yi wa Aisha Tsamiya shaida da cewa ita mutumiyar kirki bace? Mu abin da muka sani akan Aisha Tsamiya a ko ina, dole mu ce ita mutumiyar kirki ce, ko an ki ko an so, amma ta yi auren ta fita. Does that mean yar fim ne kawai, koko tana da bakin hali? Sanin gaibu sai Allah. So abin da ta faɗa na cewa ita tana bawa upcoming ƙananan 'yan matan da suke tashiwa kada su shiga harkan fim, Ina goyon bayanta 100%. Idan kai ma za ka zage ni, you can feel free and insult me. It's a normal thing a social media, ba abin.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai ji cewa jigajigan TikTok sun shiga rikicin rigimar Zaharaddin Sani da Hadiza Gabon tun bayan wasu abubuwan da suka faru a tsakanin jaruman guda biyu, inda aka yi wa lakabi da Hadiza Gabon dai ta yi wani faifan bidiyo inda aka ji mai bawa tsofaffi da kuma sababbin jarumai shawarwari, inda ta ce duk wata yarinya da take son shigowa masana'antar Kannywood to da dakata, domin Kannywood yanzu ta lalace. Wanda wannan furici ne da ta yi ya ɓata wa Zaharaddin Sani rai, inda ya fito bainan nasi ya caccaki Hadiza Gabon, ya yi faifan bidiyo sannan kuma ya faifan audio, duka dai ya ce mata ai ta ci moriyar ganga ta yada abun ganga. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.